أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين وآله. Mun ji ba mu gushe ba muna tattaunawa akan almuslimuna wa anwa'ul hukumat, musulmai da nau'o'in hukumomi, a inda muke magana akan menene ra'ayin maraji da marja'iyya a shi'ance dangane da gwamnatocin da ba na musulunci ba wajen dokokin ƙasa, a inda muka ji malam yana ta kawowa cewa mu a wajenmu tsarurruka da dokoki wanda ke kiyaye maslahohin rayuwar al'umma, wacce ke tsarawa don bunƙasa lamarin al'umma, to alaƙanmu da irin waɗannan dokokin huwal ihtiram, shine ba su mutunci, mutunta irin waɗannan dokan, wata'awun da taimakekeniya. Kaji dalilin da sa Sheikh Muhammad Nur ya ce mu menene partners ne wajen gina ƙasa, ba da ka ba ne, ba neman bambadanci ba ne kamar yadda suke cewa mu yan bambadanci. A haka shi'ancin mu ya koya mana, mu partners ne na gina ƙasa. Wata jawab da jawuwa, malam yake cewa wa yasil al'amru fi ba'd al-halat, lamari yakan isa a wani sashi ma fil fatwa, a fatawan maraji, bi wujubi iltizami hadha al-qanun, cewa wajibi ne a lizinci wannan dokokin, wa bi hurmati mukhalafati, kuma haramun ne a saba wa dokokin ƙasa. Haza yadullu, ya ce to wannan kuma na nuni ne ala tatawwur, a bisa ci gaba, wa ala fahmin raqin, da fahimta ƙololuwa da shi an cike da shi, ba irin na sunna ba. Saboda ka ɗauko ikhwaniya ka gwama ta da shi an ce wallahi ba za su ba, saboda kwakwalwan ikhwaniya ba ka ga Mursi ba, sama da shekara 60 mutanen nan suka yi suna gwagwarmaya tun kafin a haife mu, Hassan Banna. Amma a ƙarshe da 'yan ikhwan na farko, rigimar da aka yi ta kawar da Mubarak ba 'yan ikhwan ba ne suka samu da ita, yunkurin matasa ne suka yi ƙoƙari, suka yi amfani da hikima tun da su ne ke da tanzimi, suka yi hijacking ɗin abu. Talakawa sun yi tsammanin da gaske za su iya, saboda suna da masu ilimin ma, suna da komai. Aka yi aikin siyasa, kafin ka ce kwabo mutane suka zaɓi Mursi da ƙuri'a wanda suke ne rinjaye sosai. Amma a 'yan ƙasa da shekara 2 ko shekara 1 ya ma shekara kuwa, sai ga sai su burutansu talakawa suka ce cire kaki ka sa kai za mu zaɓa. Shi ne shugaban sojoji Burutai na Misira, ya cire kaki ya tsaya takara ya kwaɗa Mursi a ƙasa. Yau Mursi yana kurkuku, kuma dokto ne, ba wai jahili ba ne, saboda kwakwalwar ta ikhwaniya ba inda za ta je, ba za ta iya kafa gwamnati ba. Daga hawansa abu na farko da suka fara yi shine sance doka na bita da kulli a kashe 'yan shi'a. Hassan Shahata, ɗaya daga cikin manyan muballigan shi'a, aka yi mai kisan gilla a gaban 'yan sandan Mursi a ranar nisfu Sha'ban. Kaman kare haka suka dinga jan gawar shi, aka zo gidansa yana munasaba aka kashe shi. Wannan ita ce gwamnatin ikhwaniya. Kuma wallahi ko a Najeriya inda za su kafa abin da zai faru kenan, saboda ai sun fi su yawa, su ne za su yi hijacking, kuma a wajen su kai arne ne, kamar yadda suke faɗa, kafiri ne addinin shi'a, haka suke faɗa. Insha Allah daga yau za mu ba su ansa, sai mun gama da wannan series ɗin na ansa, saboda abin nasu yayi yawa kuma fitina suke son su haifar ma da duniyar musulmi. Wakilai ne, yan barandan Yahudawa ne, to mu kuma sai mun gintse su, mun hana su sun ma wannan manufar ta kawo rarraba a tsakanin musulmi insha Allah. Yace wannan na nuna maka irin bunƙasar tunani irin na shi'anci da tunani na musulunci. Wal islamu allazi yastajibu li kulli as'ilatin wa shu'unina, as'ilatina wa shu'unina, wannan musuluncin wanda yake ansawa li kulli as'ilatina, dukkan tambayoyinmu, wa shu'unina, da dukkan sha'anoninmu, ila qiyamis sa'a, tun lokacin annabi har zuwa ranar alkiyama, yajma'u.
Za mu samu musuluncin mu yana tattarawa bainal asala was sabat. Asalin shari'ar ta farko tana nan kuma ana kiyaye ta, yana kiyaye wannan shine asala din, was sabat da tabbatuwan wayannan dokokin, wa bainal muruna da tafiyan da za ta dace kuma da irin zamanin da ka samu kanka a ciki, shine muruna. Musulunci ya zo da wannan mudarat, ya ya kamata ka rayu a tsarin dokokin da ba na musulunci ba, a inda musulunci baya da ƙarfi ya kamata ka rayu. Allati la tura'i muqtadayat zaman, allati tura'i kai, allati tura'i, wanda wa'annan ka'idojin na zamani suna kiyaye muqtadayat zaman, duk abin da zamani yake haifarwa. Sai mu ga musulunci mujtahidai su yi istinbadi su ga menene, kamar yadda muka faɗa jiya. Muna da dokoki a Najeriya da gaske ne akwai wanda suka saba wa musulunci. Ɗaya daga cikinsu shine dokar mai halatta giya, cewa za a iya shan giya ya halatta, rashin matsawa mutane su sa hijabi, duka waɗanda ya saba musulunci. Amma kuma ba inda aka ce musulmi dole sai ya yi, ba inda aka ce musulma kada ta kuskura ki sa hijabi, ba inda aka ce musulmi dole sai ka sha giya. Saboda haka kenan za ka iya kiyayewa a irin nan gurin. Ta yiwu akwai inda aka ce an kai musulmi ne, wani nau'i na aikin ya zama kana ganin yana da matsala da aikinka, kamar kamfanin giya brewery, to dole ne sai ka aiki a gurin. Musulunci ya haramta maka duk abin da za ka taimaka wajen harkar giya, to sai ka ce ba za ka yi aiki a nan ba. Akwai ma'aikatan da kuma ba haramun ba ne, to sai ka yi aiki a gurin. Sai shi wanda yana ganin shi a shari'arsa yin harka a nan ba matsala ba ne, sai shi je. Don haka musulunci ya tsara duk yadda za ka iya rayuwa, wal makan da gurin da kake rayuwa, wal zuruf da yanayin da ka samu kanka a ciki, wal awda'ul mukhtalifa da yanayi daban-daban, duka musulunci ya bi ka ya hukunta maka wani irin tsari za ka yi. Kenan in ka ga mutum shine ruɗe ya bi wani tsarin da ba na musulunci ba. Fasali na uku, almuslimuna wa tatbiqin nizam al'am. Musulmai da ya kamata su ɗabbaka tsarin gama gari na duka dokokin da ake da su a cikin al'umma, sawa'un a gwamnatin musulunci ne ko ba a gwamnatin musulunci ba. Kaifa nuhafizu ala nizam al'am, to ya za mu kiyaye tsari da ake rayuwa a kai, tsarin dokokin ƙasa. Amma fi tafasil, sai in muna son mu fito da musalsali, mu rarrabe, mu fito da dokokin a bayyane, shine tafasil, mu kawo su dalla dalla, ka amsila kamar musalsali, amma salafa zikiruhu, daga abin da muka ambata a baya muna ta kawo nizamin am, nizamin am, to mu kawo musalsali akan wannan. Labudda min mutaba'ati majmu'ati anawin, dole mu bibi wasu tarin adiresoshi, wasu bayanai, wasu sunaye masu zuwa. Awwalan, na farko, kanunun sayar, tsarin tuƙi, tsarin amfani da hanya, wanda za ka samu ai akwai takarda, kowace ƙasa tana da irin wannan, har ana bugawa, wa'inda mutum yana da kyau a ce ya karanta su. In ka ga alama kaza ga abin da take nufi. Akwai kana cikin tafiya ka ga alama saniya, yana gaya maka ana yawan wucewa, ana tsallaka titi a daidai gurin da shanu, da haka ka rage tafiya. Alamomi daban-daban. Ko a cikin tsarin tafiya, kana cikin tafiya sai ka ga layi a cikin, ba tare da an rarrabe shi ba, farin layin nan ana gaya maka cewa a nan gurin bai kamata ka yi mai ba, kai overtaking ba. Yawanci a kwana ne da hawa sai ka ga sun ja. To irin kiyaye waɗannan abubuwan juzu'iyat ne, kuma kowace ƙasa suna da su. Akwai na gwamnatin musulunci, akwai wanda ba a gwamnatin musulunci ba. Tsarin traffic light, yaya lamarin yake? Na biyu, alkaharaba wal ma. Kowace ƙasa tana da tsari, tana da famfo, akwai hukumar kula da Wutar lantarki, akwai hukumomin da suke kula da ruwa. Abu na uku, albina, akwai ministirin da ke kula da gini, maudu'il bina, inda za a yi ginin, su ne masu kula da safayo ko. Sannan alal arsifa, ya za a yi ginin ya zama akan tsarin irin bulon da ya kamata ka yi gini da shi. Shine arrasfu, suka ce dammul hijara ba'daha ila ba'din, duk abin da za a hada, kamar a sa dutse wani ɓangare ya shiga cikin wani, shi ake cewa arsifa. Ana magana ne akan foundation din irin ginin ka a irin area ku. Yawanci a ƙasashen da suka ci gaba, idan aka fitar da fulotai, akan fitar da kwalbatoci, a fitar da hanyoyin bayan ruwa, sannan hadda layin famfo, wutar lantarki, sannan su sa ka'idan irin wannan ƙasar wani irin gini ya kamata a yi. Yawanci mu ba a cika tsarawa da duka irin wannan ba. Benaye za a yi ko ba bene ba, sannan wani irin bulo ya kamata a yi foundation da shi saboda irin ƙasar gurin. In ka san kai baka da halin da za ka yi, to ka sai da flotin ka, ka nema a inda za ka yi. Akwai ƙasar da za ta yi ɗaukan foundation mai sauƙi, akwai wanda sai an yi foundation mai zurfi sosai, sannan an sa dutse ya ji saboda wajen fadama ne. In ba haka ba, gini in yi sauri ya yi nisa zai iya ne rugujewa, ya kashe ka, ya kashe makota. To wannan ba za a ƙyale ka ba. So kiyaye wannan. Wa muwasafatul bina, shine muwasafat din, kiyaye sifofin irin gini, bitanzimul madani, da irin tsarin da ake bi na zaman garuruwa, wanda akwai ministrin da ke kiyaye wa'annan. Abu na huɗu, almuwazzafuna fi idarati daula, ma'aikata a wajen gudanar da dauloli. Za ka samu a farko farkon gwagwarmayar nan ba a yi ta tsaya a aiki ba. Ita kanta bokon ba a ce mata alawa ba ko ba a ce ba, sai dai in mu karyata. Wallahi asalin magana Boko Haram daga wajen mu ne tuntuni. An waye gari idan mutum yana karatu a jami'a ya gani mutane sai ya jefar da littafin, ka ce ah, yau kai magana nan kana jan alawa. Muna zaune da Haruna Mu'azzam, ban san ina yake ba yanzu, Mu'azzin, a lokacin suna SBS. Mun kan je jami'a, duk abin da ake ta'alim na can mukan shiga, mu ba 'yan jami'an ba ne, amma mukan je. Muna zaune a gidan malam, wani lokaci ya zo ya ce shi fa ya gaji da jan alawa. Haruna Mu'azzin. A lokacin akwai wani ana ce mishi Ali Zoka. Wannan tun wajen farko-farkon 87 zuwa farkon 86, tsakanin 86 zuwa 87 ne wannan waƙi an ta faru. Wannan abun 86 ne, saboda lokacin malam na gidansu na Kwarbai, don 87 ya koma abin nan baya, wannan plat da aka kama mishi na bayan gidan masallacin Nuhu Bamalli. Wannan wajen 80, wato shekara 31 yanzu da wannan abin. Wallahi tallahi, kun ga azumi nake, idan na yi mishi ƙarya akan wannan hukuncin, Allah ya hukunta ni. Wannan abin ba zan taɓa mantawa da shi ba. A gabana a wannan zaman da muke yi, Alhaji Ɗan Lami yana wajen a lokacin, a gaban mu ya zo ya zama ɗan gwagwarmaya, yana ɗan Tijjaniyan shi, yana yawan zuwa. Ni kuma a lokacin na ƙirƙiri sun in je farko farkon shigan mu harka kenan, saboda an ce mana ɗan shi ana zagin sabai daga Izala, sai na ce zan zauna a gidan shi in dinga bibiya da duk kan me. To a lokacin kasantuwan ko da yaushe ina zuwa da yamma ina gida, har da wani karatu da ake yi, sai daga baya muka gane ashe a wajen Malam Ibrahim Kakaki malam yake ɗauko karatun ya zo ya mana. Samaruddani ne muke yi da Ishiriniya. Ni kuma na san haka ne ta hanyar ɗalibi na da na zo ina karantarwa, shi kuma ɗalibin nawa abokin Malam Ibrahim Kakakin ne, kuma ya zama ɗan gwagwarmaya shi ma, sai na faɗi sunan shi kan tara mai matsala wasu su ji. To shi wannan ɗaliba a karatun da nake a Zaria, Malam Ibrahim Kakaki ce mishi, malamin ku fa ya manta littafin shi a gidana.
Ashe in ya je littafin da yake ɗauka daban, kuma yana da wasu a gida. Zai je da safe ya yi ishiriniya, ya yi abin nan risala. Mu kuma da yamma bayan sallar la'asar muke ɗauka, ni da Ali Zoka. Ko da yaushe muna zuwa wannan karatun. Wani lokaci Haruna Mu'azzin yakan zo, wani lokaci baya zuwa saboda yana zaune shi a area. To ran nan ya zo ya ce, wallahi malam, na gaji da alewan nan, mun gaji da janta, saboda haka ina son in bari. Malam Ibrahim Zakzaky ce, ai ba a bari, mu ba mu bari ba, musulunci za ka yi a gurin. Idan sun ba za su iya ɗauka ba, su sai su kore ka. Ya ce kamar ya? Yanzu misali ana cikin tsakiyar jarabawa, sai zama ka kalli lokacin sallah yayi, sai ka tashi a hall ka ƙala kiran sallah. Kaga kayi musulunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, malam Zakzaky haka ya gaya wa Haruna a lokacin. Ina ɗan shekara 20 kenan yanzu, shekara 31 da wannan abun ya faru. Su muna yara abun nan mu uku ne muka fara wa malam Zakzaky a iya sani na a haifaffun Zaria bai'a. Wallahi bai'a mu uku ne, in akwai wani kafin mu ba mu sani ba, amma ba ta fito ba. Da ni da Abu Huraira da Mahmud Yawo. Abu Huraira ya rasu, amma Mahmud Yawo yana nan har yanzu a Zaria. Bai'a sosai muka je muka yi mishi akan kekunan mu, muka je a gidansu a Kwarbai. So wa'yansu yara a yanzu su mun san wancan da mu aka yi. Shi yasa ɗan izala muke cewa izalan ma mun fa taɓa. To gwagwarmayar nan an yi ta da mu. So a kan muna sani ne, mu ta tsawur muka gani. Shi yasa nakan faɗa in ce ni ban yi regret ba akan duk abin da ne a baya, saboda da ikhlasi ne. La'alla a lokacin da ba a nan nake ba, da kuma ina wani wajen. Akwai sa'o'i na suna gidan karuwai, suna iskanci. So in kai abinka saboda Allah, abin da ke da matsala shine ka gane kuma shirya ɗin kaki ka tsaya da girman kai, ka gano shiryan ka kibi, ka ki canza, ka ce ni ba zan canza ba. Wannan ba bunƙasa ba ne, ba kamala ba ce. Wannan shine ta'assubanci wanda yake halaka mutum. So kenan a nan gurin me za mu ce dangane da muwazzafun fi idaratar daula, ma'aikata a wajen gudanar da gwamnati? Ba da yawa za a gani a ce a shiga a gyara, sukan ce wannan ba a shiga a gyara. Kuma har a misalsali yana da kasantocin malam tun na farko, tun wanda ya a farko da yake yana da doba mai guda uku. Nakan je ni tsofaffin kasatoci na wa'azozin izala da sauransu a lokacin, dan ina da son jin kaset ɗin karatuttuka, sai in kwashe su in kai mai, sai ya sa mayan ƙarfe goggoge su, sai a yi mun rikodin. Kusan duk kaset ɗin waɗanda suka gabaci zuwa na harka ina da su da. To nakan haddace ma in je in firi huɗu ba, in haddace wa'azin shi. Akwai masallacin da nake zuwa firi huɗu ba a Dakaci Zaria, karatun malam Zakzaky ne a lokacin, saboda yawan zama da shi a lokacin a gida da haddace karatuttukan shi. To za ka ga a cikin maganganun da yake yawan kawo misali akan cewa shiga a gyara yana daidai da kamar mutum ne zai zo ya samu bishiya, sai zama na akan wani katon reshe na bishiyan nan ga wani tsuntsu yana can yana zaune yana yo kashi, kai kuma kana ƙasa kana sharewa. Sai akwai ranar da za a samu tsafta? Su ce a'a. Sai to lokacin da ka gane, ka je ka faro reshen da tsuntsun da duk abin da yake ciki ka kwashe shi ka zubar, kaga an tsaftace gurin dindindin. To shine kana gefe ne zaka iya wannan aiki, amma kana ciki ba abin da zaka iya. Wannan yasa a lokacin yan uwa ba mai shiga aikin gwamnati. Gama makarantar ma sai wani da wani, sai wani da wani, manya-manyan yan uwa wasu sun fito sun cinna wa takardun su wuta, ce wannan alewa ne. Saboda haka a nan aka samu da su Malam Muhammad Yusuf suka bunƙasa, kuma sai suka ƙara da salafiyansu da yake komai haramta suka yi. Yan uwa su a lokacin ba su ce haram ba, su kuma sai suka ce me haramu. Amma ana kyama alewa, kana nan kana jan alewa, kowa ya san wannan istilahin, sai dai mutum ya ƙi Allah. Saboda haka daga nan aka zo, daga nan aka zo. Shi yasa mu a gwamnatance Yaya lamarin yake dangane da shiga ayyuka idarori? Khamisan, abu na biyar, a tarif, kiyaye smuggle, shi ne ake cewa tarif, wa qanunul jamarik, da dokokin da ke bibiyan custom duty da ire-iren wannan. Shin yaya aka ce dangane da kiyaye wannan a gwamnatin da ba musulunci? Kai mata tawaye ko dole ka kiyaye? A shi an ce dole ka kiyaye duk wa'annan. Wa hadal kalamu, wannan maganan, la yakhussu Libnan faqat. Malaman da suka rubuta a Lebanon ne suka ce to amma wannan fa maganar bata ƙunshi Lebanon ba, duk da Lebanon irin Najeriya ce a tsarin ta na yanayin jama'arta. Wa inda ma ya'ti aljawabu, lokacin da tambayoyin ansa su za su zo in muka aika wa maraji, ya ati li kullil buldan, to an san ta ƙunshi dukkan ƙasashe ne, ba ƙasar Labanan kaɗai ba. Li'annahu muntaliqun min nafsul mabna wal haysiya, saboda ya gini ne ta abin da aka gina tambayan da kuma yanayin duk ƙasashen da suke tafiyar da tsarurrukansu domin bunƙasa al'ummarsu, amma ba musulunci ba ne, ba a kirayi dokokin ƙasar a musulunci ba. Ya ce to a matakin farko, awwalan ƙanunin sayar, dangane da abin da ya shafi dokokin amfani da titi da traffic lines da sauran abin da ya shafi wannan. Al'anawin lati marrat, to bayanan da suka gabata da abubuwan da muka ambata su, khulasata as'ilatin, to an taƙaito tambayoyin mursila ilal maraji ahya, sai aka tura wa maraji irayayyu, bayan da suka rasu ba, wanda muke raye tare da su. Li'annahu min al-ijabiyat al-azima, saboda mu yan Shi'a yana daga abubuwa masu amfani da suka bambanta mu da wasu, shine ijabiyat, abinda bunƙasan mu ne, abinda za ka iya alfahari da shi kuma mai girma, allati inda shi'atul imamiyya. Za ku ga ko da yaushe sai an bambance imamiyya, ku riƙe shi, kar ku dinga wahalar kare wasu shi'a ba 'yan imamiyya ba, saboda nan gaba za a bazo su a Najeriya. Waɗannan in sun gaji ƙarshen ta su ɗauko zaidiya ce su ita suke yi. To gwanda mu riƙe imamiyyan mu, mu imamiyya muke. Yace wanda ke gurin 'yan shi'a imamiyya huwa wujubi taqlidil faqih al a'lam. Dole ne in za ka yi taqlidi to ka yi wa faqihin da ya fi ilimi taqlidi, alhayy kuma raye. Ma'al ilm, tare da mun sani, annahu ala ra'ayi ba'd al-fuqaha, akan ra'ayin wasu daga cikin faqihan mujtahidai, yajuzu al-baqa ala taqlid al-mayyit idza kana a'lamu. Ya halatta a saura in ka fara yin taqlidi wani mamaci, sai zamana kuma shi yafi ilimi sai ya rasu, wa'anda ke da yawancin su ɗalibansa ne, to suka ce ya halatta ka saura a ci gaba da mai takalidi idan shi yafi ilimi, kamar yadda aka yi fatawan daga kan Imam Khomeini ne yawanci da sai Luku'i aka fara shigen wannan, saboda yawancin maraji'in da suke nan ɗalibansu ne. To sai suka ce ya halatta ka saura in ka fara mai takalidi akan takalidinsa, amma sababbin matsalar da bai tattauna su ba idan suka zo sai ka koma wa mai wanda ya fi ilimi a cikin rayayyu. To wannan akwai shi. Ya ce akwai wa'annan, lakin ahammiyatul a'lam, sai dai za mu gane mafi mahimmancin mafi sanin nan alhai wanda ke da rai, annahu mawakibun lil asr, shine ke bibiyan zamanin. Duk abin da yake faruwa sabo kawai sai ka bujuro mishi da shi. Yan saboda Allah dan sha'an da ke da wannan har sai ya samu matsala. Da tuntuni min biye irin waɗannan duk mushkilolinmu muka yi ijma'i akan biyayyan, za mu magance su ai. Wa yaqdiru an yujiba, yana da ikon zai iya ansa su alal masail al mustahdafa, akan sababbin matsaloli da suke faruwa sababbi, wayanda lokacin da suke faruwan shi yana da rai, wayancan maraji'in ba sa nan. Wa fi ma yali, yace to a yanzu abin da za mu yi, abin da zai biyo baya, fatawa sadira anhum, fatawoyi da ta zo daga wajen wayannan manyan malaman maraji, wa as'ilatin, Da wasu tambayoyi wujjihat lahum, wanda aka fuskance su da ita, aka kai musu wannan fatoyin, aka nemi tambayar su. Wa fi aksaril halat, a mafi yawan lokuta da haloli, hunaka ijma'un, zaka samu in an aika musu da tambayan sai ka samu ijma'i ne, aw shibhu ijma'in alaiha, ko wanda ya kama da ijma'i na ansa akan wannan fatoyin. Fi ma yumkin an yahsal ikhtilaf, duk da cewa za a iya samun saɓani, fi ba'd tafasil saghira, a cikin wani ƙarin bayani ɗan kaɗan, ƙarin bayani da wasu za su iya ɗan fifitawa a nan, amma a asalin mas'alan ijma'i ne ko mafi kama da ijma'i bainal maraji'il kibaril mawjudin haliyan, a tsakanin manyan maraji wanda suke samammu a halin da muke ciki. Fima ya ta'allaqu bi qanun sayr, akan abin da yake da alaka da dokokin bin hanya. Su'ila al maraji an isharat at-tariq al-akhdar wal burtuqali wal ahmar. Aka ce, aka tambaye maraji wannan kuma yan shi ya kamata su kiyaye kar su dinga bin inda rududu akan amfani da titi kamar yadda muka ga jahilai na yi. Wannan lalle in kai dan shi'a ne kana biyayya wa hukuncin maraji, to ka kiyaye wannan, kakka yadda ka saba. Aka tambaye su dangane da abin da ya shafi biyayya wa bin dokokin hanya, musamman ma traffic light wanda yake da menene, kore ne da yellow da ja. Suka ce hal yajibul iltizamu bil isharat, shin ya wajaba a lizimci wa'annan isharori din? Akwai hanyar da muke bi a nan, za ga kiri-kiri mutane sai su ƙyale ta, ba sa bi. An sa ja sai ka ga mutum ya wuce abin shi kaman ba amfani da shi, alhali yana da hatsari. A nan garin na in mutum ya ɓillata can wajen wanda yake fitar da shi, in ya miƙe zai kai shi makabartan nan, ya fita ya bi titin asibiti wanda zai kai ka wajen Jeka da Fari, za a ga wajen ba a cika kiyaye wannan, mafi yawan mutane wucewa kawai suke. To kuma akwai hatsari saboda sun ga kamar mafi yawan lokaci ba mutane, amma da za a kiyaye ya fi, saboda kana iya shiga kuma lokacin an ba wani, kai kuma ka zo ka an dakatar da kai baka tsaya ba. Shine suke maraji suke cewa shin wajibi ne mutum ya lizimce su? Faja al jawabu, an sa ta zo bi na'am, eh, yajibu al iltizam bi qanun sayr wa bil isharat. Dole ne a kiyaye duk wata doka wacce ta shafi yin amfani da hanya da kuma abin da ya shafi traffic light, hatta walau anna hadha al qanun, kuma har ko da wannan dokar a ƙarrahu majalisin niyabi, wasu majalisa ne na menene ake ce musu, wakilai, au hukuma fi daula ghairi islamiyya, ko wata hukumar da ba ta musulunci ba ta ce a kiyaye wannan, dole a kiyaye. Wato biyayya wa irin wannan dokokin wajibi ne. Sun ba su ilal marja, aka ƙara tambayar marja'i, hal ya juzu mukhalafat kanunin sayr, shin ya halatta a saba wa dokokin tafiya wa mukhalafatul isharat, da saba wa'annan fitulun da suke traffic light, idza lam yakun sammata ahadun yamuru ala tariq, ko da da daddare ne ba kowa da yake tafiya a hanya, ka ce ka kiyaye, saboda akwai yawan wani ya zo ba tare da ka sani. Tun da dai suna yi, matuƙar suna yi. Akwai lokacin da a nan za a kasanmu in dare ya yi sai a sa su su dinga harbawa kawai. To lokacin an nuna za ka iya bi ba tare da ka lizimce su ba. Amma kaman irin su Togo su waye, in ka bi hanyar zuwa Ghana, da yake muna yawan bi lokacin muna karatu a can a ƙasa, ko mun dare in ka kuskura aka ga ka keta kawai sai dai ka ji usur, ba kowa a titi 24 hours, dole ka tsaya ko minti nawa ne sai ya gama harbawa, lokacin an baka hannu ka wuce. Kana wucewa baka san lokacin da suna kallon ka ba. Dole a kiyaye wa'annan. So shine a nan ake cewa Sai zamana babu kowa a hanya, za ka iya saba kawai ka wuce kamar yadda mutane ke yi. Idza lam yakun sammata ahad, idan babu wani ya murru ala tariq da ke tafiya a hanyar, kawai ka saba doka ka iya bi. Misali one way ne sai ka bi, alhali an hana bi, kawai sai ka zo ka bi, ai dare ne ba kowa. Fa ya'ti jawab, an sa ta zo, la yajuzu, bai halatta, bal yajibu al-iltizam bi qanun isharat as-sayr, dole ne a kiyaye wannan dokokin da ake ishara na tafiya. Hadha huwa hukmu shar'i, to wannan shine hukunci na shari'a a makarantar Ahlul Baiti. Min al-as'ila allati ajaba alaiha al-fuqaha, yana daga tambayoyi da faqihai suka ansa bi adamil jawaz aidan, suka ce bai halatta ba, qanunu tajawuz sur'a. A kowace ƙasa akwai abin da ake cewa mota iri kaza, kilomita kaza. Kamar misali manyan motocin da me suke cewa 75 ne ko nawa ne, 56 kilomita per hour. To wannan ajiye maka ƙa'ida a awa ɗaya kar tafiyar ka ta wuce kaza, idan mota iri kaza ne kar ta wuce kaza, shi ake ce mishi dokokin tajawuzu sur'a, wuce gudu. Kama a Iran su ba za ka wuce 120 ba a iya sani na, tare da titunan su mai kyau ne, amma saboda me ana son 120 nan ya zama shi zaka dinga tafiya. Duk da Turawa sun yi shi zaka iya tafiya 160, wasu 180, wani kaza. To in kana sauri ka tafi da wuri, ka tafi da wuri. Dan me sai kai ta zaman ka a gida ko ka shanta ke ana tafiya, sannan in ka tashi kai ta rangada gudu. To irin wa'annan ƙasashe in aka ayyana su cewa mota kaza ya kamata waje kaza zuwa kaza, don duk akwai su. Kowace mota akwai ka'idan da in ka je Road safety sun sani, suna faɗa, akwai shi a rubuce. To irin wannan dokar ta kanun tajawuzi sur'a, wuce gudu almu'ayyana wanda aka ayyana shi an ala tsare kan kowane titi, wannan titin saboda idan titin irin mai hannu biyu babban titi ne, in ƙarami ne, to kowanne akwai irin ka'idar da ya kamata a tafiya a kan shi. Saboda wani titin irin ƙarami ne, to ya kamata tafiya a kansa ya zama kaza. Idan babban titi ne, highway ne, shi ma ya zama kaza. Hatta walau kanat khaliya amama sa'iq, ya ce ko da kuma gashi nan kawai daudar ba mota a hanya, kawai sai dai zai iya ta iyakan gudunsa, titin ba kowa a gaban shi, shi direban. Yace da aka yi tambaya kazalika hunaka namazi, aka ce eh, bai halatta kai ta gudu ba, ka wuce gona da iri a gudu ba, a'a, ka bi doka da oda na kiyaye gudun. Kazalika hunaka namazij ukhra, ya ce akwai wasu misalsalin na daban, min al-as'ila allati taqa dimna al-unwan al-am, daga tambayoyi da suke aukawa cikin unwani babba, allazi yaqulu al-fuqaha, wanda faqihai ke faɗi, wa huwa annahu hadha nizamun am, cewa wannan tsari ne na gamayya, lahu alaqatun bin nas, yana da alaka da mutane. Dan haka haka kawai ka zo ka kirkiri road block, in kana da matsala ta tsaro, kai wani hamshaki ne, ya kamata ka samu kariya, sai ka je ka gaya wa jami'ai cewa rayuwarka tana cikin hatsari, sai a aiko muku da masu tsaro, sai zama da yarjejeniyar unguwa kamar yadda yanzu ana yi. Yanzu muna da jami'ai daban-daban, akwai 'yan bijilantan, akwai wane ne, suna nan kala-kala. Wasu ma akwai kamfanoni irin wannan na tsara, kuma duk a ƙarƙashin doka ne. Za a ga unguwa guda wani lokaci su ne za su dinga har haɗa kuɗi suna ba wa 'yan nan jami'an, kuma duk 'yan layin sun amince daga ƙarfe kaza za a rufe gate, wasu ma gate suke zuwa kaza. To irin wannan dole ne a kiyaye wannan dokan. Amma wani tantiri kawai saboda shi hamshaki ne ya zo ya kirkiri road block ya kawo yaransa 'yan unguwa da duk wanda zai wuce sai da izinin yaran, ba a ƙarƙashin doka da oda na am ba, ba nizamin am ba, wannan ya saba, wannan ya saba. Shi yasa nan gurin yake cewa akwai misalsali da dama Allati taqa dimnin unwan al-am alladhi yaquluhu al-fuqaha, wanda faqihai ke cewa wa annahu hadha nizamun am, wannan fa ku sani tsari ne na gama gari, lahu alaqatun bin nasi wa masalihin nas wa bi hayatihim, yana da alaka da mutane da maslahan mutane da rayuwar mutane. Fa izal mar'u qata an-nizama, idan aka samu wani yayi tawaye ga yanda ake tafiya, mu sauri muke yi, dan me za mu bugo sulo? Saboda haka muna da me? Muna da bridge na tafi da gidanka kawai sai mu fito da shi daga kai malam malam mutum da yayi aiki yayi abu wani ɗan ƙaramin ɗagutu ne billahi lazi. Lokacin da na fara jin wannan hankali na ya tashi, suka ce wallahi akwai, kuma oda aka yi bridge ne ga ta nan, saboda duk inda ka je irin wannan kawai za a sa duk inda abun yake za ta in yana da tudu ɗan tsakiyar nan a ƙara sashe sama, in yayi ƙasa ya ƙasa, motocinsu kawai ta ta hawa su koma ɗaya hanyar su bazama. Kai da kake tahowa an maida hanyar ka nan ne, in ka yadda ka bi a fasa gilas ɗinka. Wannan fa a shi an ji muke karanta can aikin da wasu suka yi daban, kuma ana fassara shi an ci da shi, ana fassara shi an ci da wannan aikin. Ya ce wannan bai halatta ga wani mutum iza qata al-mar'u ko kuma fa iza al-mar'u qata an-nizama lan yata'azza al-hukamu ghayr shar'iyyin. Yace inda a ce wani ya saba wannan tsarin, to masu hukuncin da ba na gwamnatin musulunci ba masu wani za su cutu, san ba su ba ne. Balin nasu wa shakhsu nafsuhu, mutanen gari da shi kanshi mutumin shine zai cutu. Wafin nihaya, a ƙarshe saufa yalhaqu darar bin nas, sai ya cutar da mutane. Kuma abin da ya faru a Zariya kenan, suka dinga addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. So a wajen su Burutai da Allah ya kawo wai ɗauki ne. Ba mu ce dole abin da suke daidai ba ne, amma dai haka su kwakwalwar mutanen Zariya talakawan gari suke faɗa. Wanmu wanda shine na biyu a gidan babanmu Alhaji Ibrahim haka yake gaya mu, ya ce malam, saboda a lokacin raina ya ɓaci, na ji Malam Sani ya je JCI, haka nake faɗin daidai na faɗa JCI, don kullum su felin kun san abinka da ba ɗan boko ba, almajiri ne na Hausa. Sai ya je ana tambayan shi ya shiga sukan kanin nasa saboda izala. Raina ya ɓaci, na kirawa na ce kaga abin da Sani yi, kuma shi ɗan Tijjaniya ne yayan namu, ɗan faida ne, bayan shi ne ɗan izala. Ya ce Basiru sai dai kai haƙuri, mutumin na ya ja muku. Ya ce wallahi ra'ayin duk 'yan Zariya ya faɗa, dukkanmu muna tare da wannan mutumin da ya cutar. Wai kai dan ba a Zariya kake ba, baka san abin da mutumin nan ya mana ba. Wallahi haka yayana yake gaya mu. Ya ce duk ya dinga kawo misali, yana da shago, yana kasuwanci, yana sai da littattafai a babban titin da yake bin hanyar Kongo. Ya ce idan mutumin nan ya zo wucewa, in ka ga yadda yake cutar da mu sai Allah, sai dai kawai mu dinga Allah ya isa. Mutane ya ce mun daɗe muna neman Allah ya kawo mana ɗauki, shine muka gani ya zo. Kafin wannan abun ya faru fa, akwai Gabari, ƙauye ne, mutanen Gabari suna da masallacinsu, suka ce ba su yadda a dinga musu huɗu ba ana zagin shugabanninsu ba. Suka yi tawaye, aka tura mutane suka je suka tada balli, aka yi rigima sai da aka kashe mutum biyu. An yi wannan rigima a sati sun shirya babban shiri kan za a je, an je an yi ran Juma'a, an kashe wajen mutum, ana magana wajen gawa tara ne suna Husainiya, a nan suka kwana. Ana tunanin sati ne zuwa a gayyato 'yan daba za a je a yi wani abu, 'yan Gabari a ɗaufansa. Sai kawai ran Asabar ɗin da ta biyo bayan Gabari, an yi ta ran Juma'a, ran Asabar wato ran 11 ga watan Disamba aka yi wannan 2015 na Gabari Juma'a. Ran Asabar 12 ga watan Disamba sai harkar Burutai ta zo. Saboda haka duk mutanen Gabari da 'yan ƙauyukan da waye suka ce addu'anmu ne, addu'anmu ne ya haifar da wannan. A Kaduna kan wani masallaci Da na gari ne ma ba na juma'a ba, 'yan Tijjaniya ne. Da ba dan Allah ya taimake Malam Sale ya shiga ya je ya sami Haruna Maraya, Halluru kai, Malam Halluru Maraya, aka magana da shi, shi kuma suna girmama shi, ya shiga ba da sun sa mana matsala. Sai da abu ya kai ma 'yan burazu suka sabbaba mutuwan mutum ɗaya ɗan Tijjaniya, su da masallacinsu. A wajen binne wannan ɗan Tijjaniyan mutane aka dinga gangami za a ɗau fansa a kan 'yan Shi'a. Malam Halliru Maraya, Malam Sale dandana magana da shi, aka je aka dinga lallashi, Malam Sale ya shiga gaba. 'Yan burazu ne suka yi wannan, ba mu san za a yi Zariya ba ma a lokacin. Wannan 'yan Rasul Azam ɗin mun muka shiga saboda waɗanda za su tunkara, waɗanda suka gani kafin su taɓa ɗan ra'ab ɗaya sun kashe 'yan Shi'a waɗanda ba su ba da yawa. Irin waɗannan irinsu suna da yawa. A samu naka su ba ma karatu ko wa'azi ba, 'yan Tijjaniya wajen abin da ya fi damun su wai ana training ɗin kiɗan bajudala a haraban masallaci, suna zikirin Tijjaniya, suna zikiri na Tijjaniya, su kuma 'yan uwa suna yin wannan. Makabarta ana buga bujudala. To kaga wannan su da yake kullum ne sauran mutanen gari suka kafa kwamiti aka dinga ba ta kashi da ƙyar 'yan uwanmu suka shiga 'yan ra'af aka je aka sasanta, da yake wasunsu suna da alaƙa da sarakunan da kuma wannan alaƙa da muke da shi mai kyau. Muka ce lalle wannan ba shi an ci ba ne. Shine wani maulidi da muka jin nan, Malam Sale magana ne faɗi akan wannan, ya ce kai Malam Yusuf mun fai karatun nan tare da kai. Shi yana mai takiya kan wai an yi, alhali ɗalibinmu ne lokacin yana BUK yana zuwa. Sai da na zo ta aliki na ce a malam ya yi tawalu, ɗalibinmu ne, ka zo mun karantar da kai wannan babin a tarihin wasila a lokacin, ya kamata ka ɗabbaka shi babin gasabi, ka san shi, dan me za ku zo ana jidali da ku? A ƙarshe sai da suka ƙiyarda da gwamnati, sai da aka kafa kwamiti na 'yan daba kan da an ga ɗan buraza kawai a sare shi, sannan sai suka daina. Ya zuwa yaushe mukhalafat nizamin am zai zama aiki? Saboda haka a nan gurin mana ya ce a ƙarshe za ka samu in aka saba wa wannan tsarin to zai zama mutanen gari ne zai sama, zai cutar da su, wa asabin nas, zai tada hankalin mutane, wa bi masalihihim, zai cutar da maslahohinsu, wa bi ashghalihim, da ayyukansu, suna harkokinsu yau da kullum, ka zo ka tare su da suna kana muzahara, shi bai san za ka yi ba, ba ya da labari, ka hana shi zuwa inda zai je. Huna ya qulul fuqaha, anan faqihan yan Shi'a wa bi kulli wuduhin, kuma suna faɗa a fili ƙarara, la yajuzu mukhalafat qawanin as-sayr, bai halatta a saba wa dokokin hanya. Kuma kun ga dai dokokin hanya na daga ciki tattaki. A Irakin nan da ake yin tattaki, to ba a men babban titunan da mutane suke bi ake ba, an san za a yi tattakin, kuma an ware wanda baya da alaka da talakawa, ba zai hana mutane tafiyarsu ba. Haka suke yin tattakinsu. Saboda haka duk abin da zai sama wa mutane matsala to za a ci gaba da kiyayewa insha Allah. Nan za mu tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.